Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Yau ranar Asabar 22 ga watan Janairun shekarar 2022, ga labaran duniya. Mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Mayakan 'yan ta'adda sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da ƙananan yara 20 a jihar Bornon Najeriya, inda 'yan ta'adda suka shafa sama da shekaru 10 suna tayar da ƙayar baya, kamar yadda wani shugaban al'umma da mazauna yankin suka bayyana a jiya Juma'a. Hare-haren na ranar Alhamis a ƙauyen Piyemi da ke kusa da garin Chibok, inda shekaru 8 suka gabata mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan mata 'yan makaranta sama da 200 a wani harin da ya janyo cece kuce a duniya. A yammacin ranar Alhamis ne mayaƙan ƙungiyar IS da ke yammacin Afirka ISWAP suka kai farmaki garin Piyemi, inda suka kashe maza biyu tare da ƙwace 'yan mata 13 da maza bakwai, kamar yadda mazauna yankin da shugaban al'ummar yankin suka bayyana. 'Yan ta'addan ISWAP sanye da kakin sojoji sun fara harbe-harbe tare da farfasa shaguna a ƙauyen tare da ƙona gidaje. Kwamitin ba da shawara na Hukumar Lafiya ta Duniya WHO jiya Juma'a ya ba da shawarar tsawaita amfani da ƙaramar rigakafin coronavirus ta Pfizer ga yara masu shekaru 5 zuwa 11. Shawarar ta biyo bayan taron da ƙungiyar ƙwararrun masu ba da shawara ta WHO SAGE ta gudanar a wannan makon kan allurar rigakafi don tantance maganin na kamfanin. A baya, hukumar WHO ta ba da shawarar rigakafin don amfani ga mutane masu shekaru 12 da haihuwa ko sama da haka. Yayin wani taron ƙara juna sani a jiya Juma'a, shugaban SAGE Alessandro Craviotto ya faɗa manema labarai cewa kwamitin ya ce ya kamata rukunin masu shekaru 5 zuwa 11 ya kasance mafi ƙarancin fifiko ga rigakafin. Sai dai ga yaran da ke da matsalar rashin lafiya su kasance cikin rukunin masu fifiko. Shawarar da aka ba da ga ƙananan yara ita ce a ba su ma'aunin microgram 10 maimakon 30. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin Amurka ta faɗi jiya Juma'a za ta dakatar da jirage 44 da za su tashi da ƙasar Amurka zuwa China daga wasu jiragen ƙasar ta China guda huɗu a matsayin martani ga matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na dakatar da wasu jiragen Amurka kan damuwa ta coronavirus. Dakatarwa za ta fara aiki ne daga ranar 30 ga wannan wata na Janairu, tare da dakatar da tashin jirgin Xiamen na China daga Los Angeles. Kuma zai kasance har zuwa ranar 29 ga watan Maris, in ji ma'aikatar sufuri. Shawarar da aka yanke za ta dakatar da tashin jiragen kamfanin Xiamen da Air China da China Southern Airlines da kuma China Eastern Airlines. Tun daga ranar 31 ga watan Disamba, hukumomin ƙasar China sun dakatar da zirga-zirgar jiragen sama guda 20 na United Airlines da na American Airlines guda 10 da kuma na Delta Airlines guda 14 bayan da aka sami wasu fasinjoji da gwaji ya nuna suna ɗauke da cutar coronavirus.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na Gwamma, barka da sabon shekara.
Barka ka dai, Alheri. An shekara lafiya?
An shekara lafiya. Duk da yake dai mun yi a bari ya huce a cikin wannan shekara. Mako ɗaya da ban ji ɗuriyar ka ba.
Gaskiya.
Kamar an ƙara wata shekara.
Eh, kamar an ƙara wata shekara ce ba.
To baba, kamar yadda ka ji wannan waƙar ban kwana ce, mu ma muna ban kwana ne da ƙaunatattunmu. Kamar yadda ka sani, an yi mana rasuwa ƙarshen makon da ya gabata, mai gidan ƙanwata Linda Yakubu Tambaya Jibril a Bauchi, Allah ya ma cikawa a ƙarshen makon da ya gabata.
Haka.
Muna mika gaisuwa ta musamman ga babban yayanmu, Yaya Jo, da iyalinsa da iyalin baba marigayi Reverend Tambaya Jibril baki ɗaya da dangi duka a Bauchi da kuma Katangan Warji da ma'aikatan asibitin ƙwararru na jihar Bauchi domin wannan rashi. Muna kuma godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taya mu jaje suka kuma karrama mu a wannan lokaci da muka yi wannan rashi. Allah ya sa an koma gida lafiya, Allah saka da alheri, Allah kuma ya kyautata namu ƙarshen duka. Kuma
Amin summa amin. To sai kuma gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan Malam Garba Sha'aibu a Yalwa Kumasi da shamakin sarkin zangon Kumasi, wato Baba Sha'aibu Suleiman kenan, MB Suleiman, na rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Aisha Sha'aibu, matar marigayi Alhaji Suleiman MB, wanda aka fi saninta da Baba Ni Kande. To Allah jikanta, Allah sa ta huta, ya kyautata namu zuwa.
Amin summa amin. To kamar yadda muka saba, kafin mu shiga Ghana domin jin wa'annan, kana jin waƙa dai raɗau-raɗau.
Kwarai kuwa.
Ashe kuma ba tayin baya ba ne, ashe kuma kuna da naku.
Sosai kuwa.
Da bidon.
Kwarai kuwa, ai akwai mawaƙa.
A Ghana. Haka dai. To kafin mu kai ga Gali da aka fi sani da Gali One ko?
Haka.
To bari mu da zumunci, gaisuwa ta musamman daga Aliko Auta kafinta Yalwan gindin akwati Barikin Ladin jihar Plateau. Yana nema mu Musa da zumunci zuwa ga Dangote da matarsa Aisha Karasuwa jihar Yobe, da Bashir Tela lafiyan bare bari, da Umar Garu da mai ɗakin sawa a gindin akwati, sai na Lado makanikin injin gindin akwati, da Tanko Milo direba gindin akwati, sai Dan Juma mai faci gindin akwati, da Maman Murja mai masa Yalwa, sai kuma Maman Zahatu mai kifi Yalwa, da Aisha Mamman Barkindo Gana Rob, da kuma Lubabatu matan Shehu Papa Ɗorowan Babuje, da Ibrahim Musa Wada, da JT Love G Kanduna, da fatar an tashi lafiya.
To sai kuma wannan gaisuwar abar ya huce daga Ali Abdullahi Doron Baga, ya ce zuwa ga fili abar ya huce yana mika gaisuwa zuwa ga Adamu Ali Ungulde da Hamidu Baba Gana Maiduguri da Bukar M Godiba Kukawa da Saji bin Dauda Baturiya da Mutawakil Gambo Doko da Ilyasu Kedi Dan Bushiya da Alhaji Mai Hula Askira da Usman Asul Islam Murumti Maiduguri da Malam Sale Adamu Milfo Baga da Baba Kyari Al'ansar FM Radio Maiduguri da kuma Ali Madu Admo Baga. Ya ce fatan alkhairi zuwa gare su da fatan sun tashi lafiya daga Ali Abdullahi Doron Baga.
To bari kuma mu nufi ƙasar Afghanistan, wato birnin Kabul kenan. Baba, lalle mun yi doguwar tafiya.
Ba ƙarami ba.
To daga birnin Kabul na Afghanistan muke mika gaisuwar abar ya huce zuwa ga Maryam Muhammad Abdullahi daga Afghanistan da Fatima Musa wa Barikin Ladi jihar Plateau, sai Maryam 'yar Fulani daga Saudiya da Aishatu Musa wa Barkin Ladi jihar Plateau da Zainab Ibrahim Musa Wada Da Aisha Usaini Dangote Karasuwa, lallai lamba ke Karasuwa, lamba ta fito.
Haka.
Sai Maimuna mata Aliko Auta kafinta Yalwa da mai gabatar da wannan shirin na tsallake ta, sai kuma abokin gabatarwarta Baba Yakubu Makeri. Gaisuwa Sadiya 'yan Sadiya.
Lallai.
Birnin Kabul ta ƙasar Afghanistan. To Sadiya, muna godiya ƙwarai da gaske da fatar an shekara lafiya.
To sai kuma gaisuwa da ta fito daga Mahmud Salu Kaura na Moda Zamfara. Ya ce gaisuwa a bar ya huce zuwa ga daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Ya ce sai kuma mahaifinsa Alhaji Salu mai agogo Kaura na Moda da yaya Halima da Ina Rabi Salu Kaura na Moda. Ya ce da matarsa Gimbiya Sadiya Badamasi da injiniya Kabiru Shehu Kaboshi Kaura da matarsa Anti Shafa'atu Salu da Alhaji Haruna Odi shugaban masu sayar da wake Kaura da kuma Malam Ahmad Telan Gayu bakin kasuwa Kauran na Moda da Malam Nura Bala Vice Principal na Moda Secondary School, sai kuma Abdullahi Mai Shayi bakin kasuwa Kauran na Moda da Hassan Hos mai hoto Kauran na Moda da kuma Faruku Liman na ƙasa Kauran na Moda da kuma Malam Tsoho mai wankin hula. Ya ce daukacin majalisar shayi da ke masallacin Juma'a na biyu a Ƙauren da Moda da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Mai gaishe su Mahmud Saulu Ƙauren da Moda.
To baba, kamar yadda muke faɗa kullum, komai kirkinka ba ka gama kasuwa da gaisuwa.
Ko kaɗan.
Za mu ja birki nan, musamman ma sabili da kaga wannan fitaccen mawaƙi da ke bakin ƙofa yana jiran mu.
Haka. Ya shigo ya ci gaba da aiki.
Yawwa, Baraka Bashir ta samu ta yi tattaki har zuwa ƙasar Ghana inda ta mana wannan babban kamu. Kamar yadda muke faɗa kullum, waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Sabili da haka bari mu ɗan ba da wuri baba domin jin hirar Baraka da wannan mawaƙi da aka fi sani da Galiwan Ghana, wanda ya fara da bayyana tarihin rayuwarsa.
Galiwan, haka.
Sunana Gali, kuma Gali sunana ne na asali, saboda yawanci wasu suka ji sau sunana sai su ɗauka ko irin nickname ne haka ko wani abu makamancin haka. Wasu ma sai su dinga tantama idan na ce sunana Gali, su ce, "To me yi sunanka na asali?" In ce Gali. A ba wannan ba, sunanka dai sosai. In ce a sunana. So a taƙaice dai sunana Gali. An haife ni a kasan Ghana, in the northern part of Ghana. Amma na tashi Accra, Accra na yi rayuwa, kuma Accra nake da zama har ba yau yanzu haka.
To a iya cewa Gali Bahaushe ne?
Gali ba Bahaushe nake ba, ko da yake dai akwai Hausawa cikinmu, amma asali in ce ni ba da Gombe ne, saboda yaren babana kenan, babana ba da Gombe ne shi, amma ban tashi ta ɓangaren babana ba, so asali ni ba da Gombe.
To me ya ja hankali har aka fara waƙa?
Kan harkan waƙa, yadda dai aka yi har hankali na ya zo ta waƙa, gaskiya ni mai son waƙa ne sosai. I'm really a music fan. Ina son sauraron waƙa. So akan kai wani lokaci in zan iya jin waƙa, idan wakan ya burge na haka matuƙa, zan bi duk hanyar da zan bi in gani kawai na samu wakan. Zan nemi pen and paper in rubuta wakan haka kawai, ki ga dai ina wakan tamkar na wani. So one time I said to myself, I was like, in dai ina rubuta wakan mutane kuma ina koyo inda ake yi kuma in iya, that means haka kenan ake kamar kera waƙa. So why don't I try it on my own instead of kullum sai in dinga rubuta lyrics mutane din? So yanda aka yi kenan, na ce ban nima in jarraba dai kawai dai ta hanya na in ga ko zan iya ƙoƙari. So yanda dai harkan duka ya fara ya soma kenan. So gradual process, na ma soma ne da wani yaren mu a nan da ake kira Twi Asanti. Daga nan ne na soma. So da yake yaren na koyi yaren na haka, I'm not that fluent, ban iya shi sosai haka ba. So ana nan da wasu one time da kawai dai irin shawara haka dai.
Na zo later on I diverted to English PG. And then alongside sai dai irin dai mutane masu sauraron kuma I'm actually a good listener. Ni ko da yake ina waƙa ana saulara ta, amma most at times duk anytime da zan yi wani abu da mutane za su dinga magana a kai, I try to take lessons out of what people say about me. Abin da na ga idan na ɗauki na yi amfani da shi ya taimaka min, sai in ɗauki. So cikin dai irin shawarwari haka dai da irin mutane kowa ya dinga faɗin albarkacin abin da kake yi yauwa, shine daga baya I was like, let me try Hausa.
Bakinsa? Eh.
And that was actually my first time in Hausa. I was like, but dai in jarraba ta ɓangaren Hausa dai, tunda dai Hausa nake ga na iya speaking sosai haka fiye da duk yaren da na iya yi. So daga nan ne.
Kana nufin kana jin Hausan har fiye da yarenka da Gombanci?
Eh, kin ga dai a bayanin da na yi miki a baya cewa na yi ban tashi ta ɓangaren babana ba, haka ban sabu da yaren su ba.
Eh.
Yawa, inda na tashi Accra, Asantanci ake yi, sannan PG English da Hausa.
Eh.
Kuma yawanci mun fi speaking Hausa haka fiye da any other language. So that is how come. Ko da yake idan muna irin wannan Hausa da ku gani kuke kaman dabara ne, amma a nan irin Hausa na haka Hausa ne.
Eh.
So yanda da aka yi kenan. So da na jarraba sai ni da kaina abin da na yi da Hausan da kalmar Hausa sai gaskiya sai ya burge ni fiye da ababen da nake yi a da. Kuma duk wanda zai ji sai su ce a gaskiya kuwa kayi kokar, like this is actually your first time, kamar abin da ka rubuta your first time a yau ba na farko, kuma gaskiya kayi ƙoƙari.
Na farko.
So yanda abin ya soma kenan, har daga baya na canza ma kawar komai na ya zo ta ɓangaren Hausa.
Muna batun shekara nawa kenan da ka fara?
Hausan na soma shi around 2015 and I became kind of active saboda a harkan waƙa haka sai ban saka kaina sosai a haka dai a ciki ba. It was just a kind of having fun and that stuff like that. So it was around 2015 da na soma ina irin recording demo demo haka dai. And it was around 2016 na soma shiga kamar manyan studio haka ina aiki. So shekara 6 kenan da zan ce dai ina harkan waƙa.
To muna ta zuba, muna ta zuba, mai sauraro zai so ya ji wasu daga cikin waƙoƙin naka. Akwai wata na Wallahi.
Wallahi, yeah, that was actually a collaboration da muka yi dai mu dai within ourselves, ni da NT4 da Naza da Sadiq Technique da Network. Like we just came together, we're like, okay, why not today mu yi wani abu dai like with so yanda dai abin ya zo shi kawai dai shawara ya zo kamar mu yi wani abu dai tare.
A yi Hausa. To a rera mana.
Wallahi tallahi kaki mu ka ga bala'i, wallahi tallahi kan idon makiyya muke shan shayi. Yana musu ciwo, Allah na tare da mu. Yana musu ciwo, Allah na tare da mu. Ka yana musu ciwo, Allah na tare da ni. Wallahi tallahi ku kamo shi shege ku bani, bayan shi nake so in zane in daure munafiki maye tumbin shi nake so in bare kafan shi guda bin sare in shashi da mare ya kware mu yi shi ya kare kaje da bala'i ya kare ku ji shi wai zai yi da ni ji da ni Allah na tare da ni bi da ni mayu wai su shi da ni kowa ya san gali su fa ne haka ne baka yadda ba zo ka gane kaka ji ni ka je ka faɗi munafunci ka dai ka bari muka zo muka gyara su bata mu mun bar ma Allah ne ya saka ni ga bar kira kanka mai waƙa ta ana tare.
To, to, me yasa na lura da duk waƙoƙinka?
Ni dai gaskiya idan za a bani da rap, ina rap 24 hours just non stop, sai dai kawai a sai da.
Eh, in za a baka da. To, kuma na lura duk waƙoƙinka akwai habaici, me yasa ka fi yawan yin habaici?
Gaskiya dai ba zan iya nuna dalili ba saboda yadda nake waƙa haka dai na saba magana, so kamar yanayin magana ta ne.
Ocha nake wai mutane ne suka saka a gaba yawanci idan waƙar ka tashi waƙa sai ka yi na mahasada.
Kin ga dai ni haka I'm kind of a hip hop fan of waƙa, kuma yawanci wakoki na hip hop ne.
So it's just the style, it's the nature of hip hop. Idan kana waƙa ta hip hop, mutane ji za su dinga yi kamar da su kake. Duk wanda farinsa yana da issue da kai ko yana maka irin wani kallo ko irin wani tunani, zan yi waƙa ne in dinga zubar da wasu kalamai da zaka ɗauka da tamkar ma na ji abin da ka faɗa a kaina, ko ina ji ko ina ganin irin tunani da ko irin kallon da kake mun. So haka is just the nature of kamar hip hop.
Kaliwa nogu ke yan kole. Na ce musu ban da tsara, amma wani wai yayi da ni. Su duka su style su waƙa ne sai sa bai da tsada. Maganganun da suke yi cikin rap bai da mana. Ni ubansu ne amma suna kunyan kira ni baba. Na gama blessing ku duka, na kwashe muku lada. Kai namiji ni karama, ina kiran ka nyama. Karɓi feni zara, fita min gaba na baby, tashi kwana. Manta da kuna ma waye san ka gana an ga folin ka kamar na sufan da ya kasa tauna nama. Ni da kai mun gaba tun da ni ka zaga, tube min riga na, fita min gidana. Da girman kan ga kuma kana muna kashi cikin kuraba. Baka yawa ni ka fara, kai ka je ka tara, karɓi wanka kara wulga mai ya kama me ya kai ka China. Ai ka je cin tana, in ka nuna to ka zo ka nuna muna ikon ka daga fili kiyama kai ne gaban siyama. Wasu ba su so mu dace, suka ga mu raya bace. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Ciki su waye isa ya ja da ni, je ku ce mishi ya manta da ni. Na ce musu ban nasara, amma wani wai yayi da ni. Ciki su waye isa ya ja da ni, je ku ce mishi ya manta da ni.
To baba, ka ji ɗan garin ku.
Kwarai kuwa. Ai in ana neman mawaka na Hausa. Wato yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗaga tutar waƙar Hausa, yana shiga wato bai saura a zango kaɗai ba. Kowa ma wato waƙar Hausa ta karɓu a wurin mutane da dama. To shi wannan Gali da sauransu su ne suka yi wannan aikin.
Wato akwai abin da na lura da shi. Ku gane dai Turawan Hausawa ne.
Allah ko?
Ba da ƙyar ka ji ba da ƙyar ka ji wani dan Ghana yana Hausa ya miƙe.
Hausa in gausa muke yi ai.
Ai
in gausa
ina tsaman za ku fi da wani sabon harshe.
Eh, English da Hausa in gausa ba.
Ai shi ne nace a'a, za ku wannan ya wuce in gausa, nan gaba kaɗan zai zama wani sabon harshe.
Iko Allah.
Turanci ne ba Turanci ba, Hausa ce ba Hausa ba.
Duka haɗa su muke.
Wani harshen Ghana ne ba harshen Ghana ba.
Eh, kaji.
Masha Allah, to mun gode. To kaga sabili da gudun lokaci tilas mu ja birki nan, amma mako mai zuwa za mu ɗora kan wannan hiran inda yake bayyana waƙar da tafi burge shi, bakan damiyar shi da dai ƙalubale da yake fuskanta a cikin wannan sana'a da dai sauransu. To sai mako mai zuwa ku kasance tare da mu domin jin ƙarin bayanai da kuma waɗansu waƙoƙin na Gali.
Gali One.
Yadda kike kallo na, ki kama hannuna, abin sha'awa. You be my baby, ke ne abin sha'awa.
To baba, Yau labarin da zan baka.
You be my baby.
To.
Labarin wani direba ne da ya ɗauki mahaukaci a mota ba tare mai taɓin hankali a mota da ba tare da ya sani ba.
Iko Allah, za a sha chapter kenan.
A ce za a dawo lafiya, shirin ka kenan. Za a dawo lafiya.
To.
To baba, shi wannan direba da ya ɗauki fasinja, shi sai ga wani mutum ya shigo da sutura kamar dai ka san yadda 'yan siyasa nan.
Eh, kamar da gaske.
Yawwa, irin babban rigar nan da za a ce 1500, 1500, ana yafa babban riga ko ta ci ado aska. To shi kenan ya zauna gidan gaba, fasinja suna shiga, suna shiga, suna shiga a tasha, aka cika mota irin waɗanda ake ɗaukan fasinja gefen hanyar nan bakin tasha. Aka cika mota makil. Kasan a cikin in kuka shiga tasha ne ake karɓan ga su 'yan kamishin da suwaye ake karɓan.
Haka.
Amma duk masu ɗaukan fasinja a bakin
Bakin hanya su ba ruwansu da irin waɗannan abubuwa, yes.
Sai ka yawo, sai ka je inda zaka sauka zaka biya kuɗi. Shi ke dan mutane suka shiga mota, aka cika mota, direba ya kama hanya, aka yi tafiya kusan kilomita 120.
Kai, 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 kai,
Kafin aka kai yawwa gari na farko da wani zai sauka. To da aka je wannan wurin, mutanen farko za su suka sauka, za su sa hannu a aljihu su biya kuɗin mota. Kai na gaba da sai ka ce, "A'a, a'a, ba sai kun biya ba, ku tafi kawai, ku tafi." Shi kenan suka yi cewa mutum, "A'a, sun gode, sun gode, sun gode, sun gode." Suka yi gaba. Aka je gari na gaba, masu sauka suka sauka za su biya kuɗi. Wannan fasinja na gaban nan mai ado sosai ya kara ya fiye musu, ya ce, "A'a, a'a, a'a, ba sai kun biya ba."
Ku yi tafiyar ku.
Aka tafi har fasinja suka ƙare tas, bai sauka, shi bai sauka mota ba, shi kuma bai bari kowane fasinja ya biya ba, yana cewa, "A'a, haba, ba damuwa."
Ba shi sun biya ba?
Ku tafi kawai. Ba damuwa, ku tafi kawai. Suna ta godiya. Da aka je, shi da ya fasinja na ƙarshe, aka kai gari na ƙarshe da direba zai tsaya. Sai shi kenan kai na gaba, shi direba yana gani kamar wannan ya
Wannan zai ba shi ma hadda wani la'ada.
Yawwa, yawwa, wannan mai kuɗi da mai kuɗi ne zai biya kuɗi har da ya mishi alheri.
Eh, haka ne.
Ana sauka, direba ya taka burki, shi kenan sai fasi wannan mai sutura, alhaji, ya buɗe ƙofa kawai ya ranta ta kare.
Ya kwashi gudu?
Ya kwashi gudu, ya tsallake titi. Ana kore shi, da direba ya ga haka ya faka mota ya wuf, shi ma Mota za ta kaɗe shi, zai bi shi a guje.
ya bi shi a guje.
Ya ci sa'a ya kamo shi, da ya kamo shi ya ci kwalan shi. Shi kenan aka fara kasan tasha mutane su kafin ka ce kwabo mutane sun taru. Ya ne, menene alhaji, me ya faru? Ga alhaji ya zuba sutura. Mai sutura ce, me ya faru, me ya faru? Shi kenan direba yana bayani cewa gashi ya ci ko fasinja da mota, duk inda abin nan shi ya ɗauki nauyin cewa zai biya mu fasinja da kaza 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 kaza. Mahaukaci ya ce, yaushe suka yi haka? Da aka ce abin da direba ya ce kaza, ba shi fasinja ya ce haka, aka ga lafazin bakin.
La ilaha illallah. Ciko ya biyo gantai.
Shi direba ya ga ya kalli mai sutura, ya kalli irin hanyar da Na ga da kuɗin da yake lissafin da ya samu kenan, ya tashi ba sisin kobo.
ya ɗibo. Subhanallah.
To baba, ka ji labarin da Baffa Adama da Fota da ke Gombe, jihar Adamawa, Najeriya ya aiko gila.
Eh, ai malam, wannan labari ai ba dama.
Malam Baffa, kila shi ma an baro shi a tasha wani lokaci.
Wayo Allah.
To na ga Malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da aka tilas mu ja birki nan yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri ke muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Alheri.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku.